Wannan ina ba da saƙo ne ga Association Islamique ta Nijar da mahukuntanmu na CNSP. Na ɗai, wannan baiwa Allah da kuka ga ta hito ta zaka nan Nijar, tana ta irin abubuwan da ta ga dama a ƙasarmu ta Nijar. Ta ɗauki ƙasarmu ta Nijar kamar ƙasa wadda ba ta da musulunci kenan. A Kano inda take, hukumar Hizba ce ta kama ta da laihin ɓata tarbiyyar yara da irin abubuwan da ta kai na batsa wanda ba su da kyau. Amma ta zaka yau Nijar, ta samu mutane ire-irenta, kadiba yadda take wannan irin abubuwa a cikin ƙasar Nijar. Wanda wannan muna kira ga Association Islamique, muna kira ga gwamnati na ƙasarmu ta Nijar, CNSP, da Allah a bare da irin wannan walakanci da aka ja mu ƙasarmu ta Nijar. Ku sani da cewa ire-iren wannan abubuwa suna fusata Allah ya bar muna ruwa. Yau gashi ana neman ruwan sama, ruwa wani wuri ma ba sabka ba. Ire-iren irin wannan bila'o'i da ake yi na zinace-zinace da irin abubuwan da ake yi wanda ba su da kyau. Wannan c'est pas la première fois. Lokacin Kwankwaso yana sabon gwamnan jihar Kano, shi ya ka Hizba. A lokacin aka koro karuwai suka komo Nijar suka zamna. Wannan abu ku bar dibi wai ƙaramin abu ne ana samu wai Nijar a ƙasa ce wadda bata damu da komi. A'a, mu ƙasar musulmi ce. Mu ma muna yaƙi da irin wannan ɗabi'o'i. Wannan abu da take son ta yaɗa cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi idan yaran mu suka gani za su kokoyi irin wannan abubuwa. Yau ko ɗan Nijar ne wanda yake nationalité nigérienne, bai kamata a bar shi yana irin wannan taɓargaza da wannan baiwa Allah ta zaka Nijar tana yi. Wannan saƙo ne nike ga 'yan uwana, dan Allah ku yaɗa shi har ya zo ko ina, har ya zo gwamnatin mu ta Nijar, har ya zo ga Association Islamique, a san da cewa Nijar ita ma ƙasar musulmi ce. Ai da ta hita daga Kano, tserewa ta yi ta koma Lagos, ta koma Abuja, can ta rasa jin daɗi saboda tsadar rayuwar da suke fama da shi wannan waje. Amma ta zaka Nijar, ta gamu da wani shedani irin ta suna yaɗa ɓanna cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan kira nake ga malumman mu na Nijar, wannan a ɗauki mataki akan wannan irin abubuwa. Trop c'est trop. Ban ma son duk wani sarɓe ya hito daga wata ƙasa sai a bashi mahauka a Nijar. ‘Yan uwana, wannan bidiyo ku yaɗa shi maximum ko ta ina domin gwamnatin mu ta gani, domin Association Islamique ta gani. Muna yaƙi da irin wannan abu, muna yaƙi da irin wannan abubuwa da ba su da kyau a ƙasar mu ta Nijar. Saboda iri-irin wannan shedannu suna so su wargaza muna ƙasa, suna so su sha muna bila'i cikin ƙasar mu ta Nijar. Ina muna fata alheri, ‘yan uwana.
Kihu ta rasa mota. Wallahi daɗi nake ji, daɗi nake ji kamar in mutu na rasa, ta rasa mota, ta zo ta rasa mota. Kihu. Wayo Allah, daɗi kamar ki kashe ni habadi. Yau sai kwanan farin ciki. Amma to kale. Wayo Allah, daɗi nake ji sangatar raina. Wallahi Allah sa ta ƙarhe 9 ma ki rasa. Allah sa ki rasa ƙarhe 9. Ta zo ta asuba ta makara, ta ƙarhe 9 ma Allah sa ki makara. A ce hallo sai gobe.
In za ka yi iskanci.
Yeho, ta zo ta.
Ba mutunci. A gani ina celebrity.
Ba celebrity ta zo ta rasa mota. Wayo Allah.
Yau tafiya ta kai mu a Najeriya makwabciya, inda 'yan uwa suke son su yi zanga-zanga ta lumana. E to, 'yan Najeriya, muna baya gare ku akan zanga-zangar da kuke son ku yi ta lumana. Domin inci bai samuwa dole sai da tashi tsaye, dole sai da gwagwarmaya. Malumman da suke hitowa suna magunguna da cewa zanga-zanga a barta ba ta da kyawu, yawanci wannan malumma, idan kun sani 'yan Najeriya, da su aka taru aka walakantar da Najeriya. Da su aka game kai ana zalunci a Najeriya. Yau kowa ya ga rawar da malumman Najeriya suka taka a kan siyasar Najeriya. Da su 'yan siyasa suke amfani da su da rigan musulunci, saboda kowa san da musulmi, idan kai musulmi kake, kaga malami ya yi magana za ka ɗauka maganar tan tashi gaskiya ce. To ku sani da cewa siyasa daban, wannan musulunci da muke yi Muna son malumman mu sosai, amma mu san da cewa idan ka ga malamin ka zai kaɗa ka da wurin da Allah la, kada ka yarda da wannan magana ta malamin. Ka bi shi akan ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma aka san haka, to ka yar mai abi ne. Yawanci malumman Najeriya wasu, ban ce duka ba, akwai malumma na kirki. Su yi ayi amfani da su wajen Muslim Muslim, ayi amfani da su wajen zaɓen Buhari. Amma duk bila'in da aka yi, ba mu taɓa ganin su yi ƙungiya malumman Najeriya sun zo sun ce gaskiya a ɗauki mataki akan zaluncin da ake ma talakan Najeriya. Amma yau talakan Najeriya yana son ya samu inci ne, sai ana kamai ƙaule da ba'adi na cewa haram ne. To mun ji idan ma ita zanga-zanga kun haramta ta haramci, zalunci shi ma haram ne, kuma yaƙar shi halal ne. Masu ba ku misali da cewa ƙasar Libya an yi zanga-zanga ba ta aiho ɗa mai ido ba, an yi zanga-zanga a ƙasar Sudan ba ta aiho ɗa mai ido ba, an yi zanga-zanga a ƙasar Syria ba ta aiho ɗa mai ido ba. To bari mu ba ku misali, mu ne a ƙasar Libya mun san komi. Ƙasar Libya wanda suka hito suka yi zanga-zanga, Turawa ne suka sa suka yi zanga-zanga akan adalcin da shugaban ƙasar su shi kai musu. Suka hito suka yi zanga-zanga tare da haɗin kan Turawa domin su toya ƙasarsu. Ƙasar Sudan, Umar al-Bashir lokacin da yana mulki, ƙasar Sudan lafiya lau take. Turawa suka haddasa zanga-zanga a ƙasar Sudan domin a yaƙi adalci. Haka ƙasar Siriya, 'yan zanga-zanga su yaƙi adalci ne. To amma ku sani malumman Najeriya, 'yan zanga-zangan Najeriya suna son su yaƙi zalunci. Zalunci daban, adalci daban. Adalci, duk wanda ya yaƙi adalci ba zai gama da duniya lafiya ba, kuma zai ja ma kanshi bila'i, zai ja ma ƙasar shi bila'i. Amma duk wanda kuma ya yaƙi zalunci, to zai kawo zaman lahiya cikin ƙasa tai, kuma zai kawo kwanciyar hankali cikin ƙasa tai. Ku diba malumma na Najeriya, ba ku manta ba lokacin da an ka ce za a kai ma ƙasata ta Nijar hari. Malumman Najeriya kun taka rawa a zo a gani. Domin a Najeriya ba ku ga maciji tsakanin ɗan Izala da ɗan ɗariƙa, tsakanin ɗan Shi'a da ɗan Izala, tsakanin ɗan Ƙadiriya da sauran addini, duka ba ku ga maciji. Kuna kafirta junanku. Amma da yake kuna son zaman lafiya, sai kuka yi ƙungiya guda, kuka zo kuka ga Tinubu, kuka ce da a kai ma Nijar hari. Kuka zo kuka ga shugaban ƙasarmu mai adalci, shugaban ƙasa mai rahama, Allah ya ƙara ma daraja, Abdurrahman Tchiani, kuka ce da a kai ma Nijar hari. Me yasa malumman Najeriya ba za ku yi ƙungiya ku zo inda waɗanda kun ka ce 'yan Najeriya su zaɓe su, ku zo ku ce a bari musu walaƙancin da aka yi ma 'yan Najeriya talakawa, ana turke su kamar raguna, ana cinikinsu, ana kashin su, ga tsadar rayuwa, ga wasu abubuwan da ake musu, me yasa ba ku zo can ba? Sai 'yan Najeriya na neman incin su, sai kuna kawo musu cewa haram ne da su yi haka nan. Wallahi 'yan Najeriya, malumman Najeriya, ku san da cewa duk wanda kuka sa ya zaɓi Tinubu, alhakin 'yan Najeriya na wayanku. Duk wanda kuka sa ya zaɓi Buhari, alhakin 'yan Najeriya na bisa kanku. Wannan ina yi muku ne akan 'yan uwana musulmi 'yan Najeriya. Wallahi 'yan Najeriya, daga yanzu kada malami ya ƙara hitowa da sunan hice muku ga farti ku zaɓa. Saboda shi wa ana cika mai aljihu na. Kuma duk wanga malum ma wace muku da kuyi zanga-zanga, na yi imani da Allah ba wanda a cikin wahalar da ɗan Najeriya yake ciki. Ba wanda a cikin wahalar da wa'anga bayan Allah talaka Najeriya suke ciki. Ku hito ku yi zanga-zanga, Allah ya sa a yi ta lafiya, Allah ya sa ku yi ta domin ku kwato incin ku na ƙasa. Wannan magana duk wanda ga hito yana ce muku 'yan kudu na son su game kai da ku ne da a wargaza Najeriya, wannan magana ba gaskiya ba ne ba. Ku yi ku nemi incin ku. Wannan malumma daga gani ba su iya su hito su nuna ma gwamnati ga kuskure ne, saboda mi? An cika musu aljifansu. Amma ku talakawa, ku kuke da yuka, ku kuke da nama. Yanda 'yan demokradiyya ba su tsoron Allah, wallahi ɗan demokradiyya bai tsoron Allah yanda shike tsoron zanga-zanga. Zanga-zanga ita ce mafita wadda talaka za shi ya samu inci ne. Muna baya gare ku, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya taya ku, Allah ya sa wannan zanga-zanga da za ku yi, Allah ya sa ta zanta alheri ce a ƙasar ku. Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya bada haƙuri.